أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga sarki Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana ta Talata, 2 ga watan Zulhijja, hijiran fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya yi daidai da 20 ga watan 6 miladiya shekara 2023. Muna roƙon Allah ta'ala dacewa cikin dukkanin ababen da muke aiwatarwa na ayyuka da zantuka. Muna kuma neman gafaransa daga dukkanin kurakuranmu na fili da na ɓoye. Muna neman dacewa sa'annan kuma da ƙari daga falalarsa, wacce mafi girma ita ce falala ta imani. Kamar yadda aka saba a wannan majalisi mai albarka a rana irin ta yau ta Talata, babban malaminmu, babban shehinmu, Dr. Idris Abdulaziz hafizahullahu, yake gabatar da darasi a cikin littafin da ya wallafa, wanda wannan littafi risalarsa ce ta doktora ɗinsa, kuma littafi ne da aka wallafa saboda aƙida, wanda ya raɗa mai suna da Miftahu Talib al-musamma bi an-najat fi ittiba'i salafi wad-dalalati fi ittiba'i al-khalaf wal-ghuluwi fi salihin, cewa kamar mabudi ne ga ɗalibi, ga duk wanda yake so ya san Allah subhanahu wa ta'ala, ya ba mu Allah hakkinsa, ya san addinin Musulunci, ya san waye Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ya san hikima da ke cikin turo annabi. To shi yasa malam ya wallafa littafin saboda ya fahimci waɗannan ababe, wanda ya bashi suna da cewa dukkanin tsira da rabauta yana tattare kuma a cikin bin magabata. In an ce magabata, su ne mutanen da suka yi rayuwa da manzon Allah fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sai wanda suka biyo bayansu tabi'ai, sai waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa atba'u tabi'in. Dukkansu Allah ta'ala ya musu rahama. Waɗannan su ake ce masalaf. Abinda suka fahimta shine addini, musamman abinda suka fahimta nan ya zamanto ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda kuma suka nisanta ko ba su aikata shi ba, to wannan ba za mu kira shi addini ba, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin." Na hore ku da bin sunnata da kuma sunnan khalifofina waɗanda suke shiryayyu. To su waye khalifofinsa shiryayyu? Sayyidina Abubakar, Umar, Uthmanu, Aliyu, Allah ya ƙara musu da dukansu. Dalili kuma na nuna cewa waɗannan alƙarnai, alƙurun al-mufaddala, su ne ake ɗauko addini daga gare su. Annabi sallama ya tabbatar cewa khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin alƙarni su ne alƙarnin suke rayuwa tare da ni, alƙarnin sahabbai, sai waɗanda suke biye musu, sai waɗanda suke biye musu. To malam ya ce in dai har rabota kake nema da tsira, to ka kama tafarkin magabata. Duk ayan da ta zo, dama aya ingantacciya ce, baka bukatan ka nemi ingancinta. Abinda kawai ake buƙata, sai ka nemi fassaranta daga wajen magabatan, ya suka fahimci ayar. In ko hadithi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abu biyu kake buƙata: ka samu tathabbuti na cewa hadisin ya tabbata daga bakin fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ka ga yaya magabata suka isti'malin wannan hadisin, suka sashi aiki. To amma malam ya ce idan ko bata kake nema, to bata yana cike a waɗanda suke 'yan baya, domin 'yan baya, musamman ma a irin wannan zamani ne yanzu, su suka gurɓata addini, suka zo da ababen da babu a cikin addini.
Wanda idan da za ka yi nazari zuwa ga waɗannan magabata da suka fi shahara, Imam Malik, farawa da Imam Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Ahmad da kuma Imam Shafi'i misali da sauransu, za ka ga addini bai samu matsala ba a wannan lokacin. Shi yasa ma duk musannafat ɗinsu in ka duba shiriya ne, ba za ka ga ana wani saɓani wai akwai wani Allah bayan Allah, wai akwai wani mai daraja kamar annabi, ko kuma akwai wani wanda matakinsa ya haura na annabi. Duk ba za ka ga wannan hayaniya a cikinsu ba. Daga 'yan baya ne abubuwan suka fara tasowa. To shi yasa malam ya ce in bata kake nema, to ka same ta a wajen waɗanda suka biyo baya suka sake tafarkin waɗancan magabatan. Sa'an nan da kuma wata fitina, wata zahira. Wannan fitina ita ce wuce gona da iri game da managartan bayi. Wannan babbar fitina ce, ya zamanto an wuce gona da iri ta wajen yabo da gwada salihan bayi, wanda in an ce salihan bayi har annabawa suna shiga. Yana daga cikin dalili da ya sa aka bauta wa Annabi Isa alaihi salam, wuce gona da iri. Kuma kaga babu saɓani idan ka ce Annabi Isa yana daga cikin salihan bayi, ba kai kuskure ba, bal daidai ka faɗa. To shi yasa malin ya ce wal ghuluwi fi salihin, da wuce gona da iri ta wajen magabata, bi ma'ana waɗanda suke salihan bayi. Kuma guluwi yana zuwa ne ta ɓangaren soyayya. Daman duk wanda kaga an ce an ɓata sanadiyan guluwi dangane da shi, bi ma'ana soyayya ta sa aka ɓata, ba wai ƙiyayya ba ce. Annabi Isa alaihi salam wanda suka ce masa Allah ne, wanda ya ƙika zai ce ma har ya ɗauke ka abin bautansa? Ba zai yiwu ba. Soyayyarsa ce ya sa har suka ce shi Allah ne. Ganin haka ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la tuturuni kama atratin nasara Isa ibn Maryam. Kada ku gwada ni ta wajen yabo sanadiyan jazba na soyayya fiye da irin matsayina ko matakin da Allah ya bani, kamar yadda aka yi ma Annabi Isa dan Maryam. Yake cewa inna ma ana abdun, ni bawa ne, fa qulu Abdullahi wa rasulu. In kuna so ku yabe ni kawai ku ce mun bawan Allah ko manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To wannan shine makasudi na wallafa wannan littafi. Kamar mun riga mun yi bayani cewa bincike ne da malam yayi don ya tabbatar da ƙari abu na ɗinsa na matakin PhD ɗinsa. Kuma Allah ta'ala ya sa mu aikin albarka, tun daga shi da ransa ake ya zo yake karantar da littafin da kansa, kuma ana fahimta sosai saboda littafi ne da yake ya ƙunshi tacaccen tauhidi, babu wani miss a ciki. To yayi tsari kuma irin tsari na magabata. In ka duba irin tsarin da malam ya bi ta wajen littafinsa, ya yi tsari bisa ga irin zubin uminu uminu. Idan ka koma risala ta Muhammad ibn Abdul Wahab, Allah ya masa rahama, lokacin da Suleiman bin Suhaim ya je masa ƙazafi da ƙage a wajen mutanen yankin Jazira, musamman mutanen Qasim, abin da ya zo rubuta risalan, to shi ma saboda ya tabbatar musu da cewa ga aƙidarsa saɓanin yanda shi wancan magabacin ya faɗa, sai ya ringa ce musu uminu uminu. Sai yake amfani da kalmar uminu, na yi imani. Uminu, ni na yi imani. Domin yanzu misali ya zo ya ce nu'minu, ba mamaki akwai wanda halaba bai imanin ba, to sai ke cewa uminu. To sai wannan babban shehin namu sai ya ɗau irin wannan salo na nuna cewa waɗannan ababe da ke cikin littafin su ne imaninsa, kuma mu ma su ne imaninmu. A yanda na ga alama a wannan littafin, ban san ko akwai mai shi anan ba, kamar ina jin malam ya karanta nukta ta 70 da Biyu. Ina ganin kamar akan a nan ya tsaya, wanda yake cewa uminu bi anna al-masadir ash-shar'iyya al-muttafaq 'alayha thalatha. Ina ganin yayi wannan. To insha Allah yau za mu tashi a nukta ta 73, wanda wannan nuktar abin da take magana, malam ya kawo ababe ne muhimman gaske wanda kuma kai tsaye matsala ce aqdiyya, matsala ce ta tauhidi. Yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, uminu bi'adami mashru'iyyati qiyam ar-rajuli aw ar-rijali khalfa aw wara al-alim wa huwa jalis aw huwa qa'id wa hum qiyam, wa yashmalu hadha al-amr fi as-salati wa fi kharijiha, li'annahu lam yurwa wa lam yunqal anna as-sahabata radiyallahu anhum kanu يقفون وراء النبي صلى الله عليه وسلم أو خلفه وهو جالس أو قاعد. Yake cewa yayi imani da rashin tabbatuwa na tsayuwa da mutum zai yi ko mutane za su yi a baya ko a gaban wani malami, wasu mutane ko wani mutum, wani na zaune babban malami, sai a samu wani ya tashi ya zo ya tsaya a bayansa ko ya tsaya a gabansa bayan shi malamin yana zaune, su kuma suna tsaye. Misali ya haka don girmamawa kenan. Malami misali yana zaune yana karantaswa, sai a samu wasu zo tsaya a bayansa. Malam ya ce wannan nuktar nukta da take nuna cewa ba shari'a ba ne, bai tabbata a shari'a ba. Kuma malam ya ce hakan ma ya ƙunshi al'amarin da yake cikin sallah ma, ba ma kawai karantarwa ba, har abin da ya shafi cikin sallah, ko cikin sallah ko wajen sallah. Ya ce dalili kuma shine ba a rawaito ba kuma ba a samo ba daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa sun kasance suna miƙewa a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama su tsaya ko gabansa. Na'am, bayansa kenan kawai, tunda yawanci a baya ake tsayuwa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune. An fahimta? Annabi sallama in yana zaune ba a rawaito ba a samo cewa sahabbai sukan tashi tsaya a bayansa daga ka gansu ka kamar masu gadi ba. Kuma ba abin da malam zai aƙada ta nukɗa face sai ya kawo mata dalili. Dalili na in akwai a Ƙur'ani sai ya fara kawo ayoyi, wanda wannan salo ne na magabata. Duk wanda ke karance-karance da bibiye-bibiye a cikin littattafan musulunci zai ga irin wannan salo. Ko da a nan ƙasa Riyadus Salihin in ka karanta za ka ga irin zubin salonsa kenan. Sai ya kawo maka ayoyi da suke da alaƙa da babin kafin sai kawo maka kuma hadisi in akwai. To shi ma irin wannan salo malam ya bi. Allah ya saka mai da alkhairi. To daliluhu minas sunna, me dalilin cewa mutum ko mutane ba za su tsaya a bayan wani malami ba don nuna girmamawa gare shi a lokacin da yake wa'azi, ko kuma in yana sallah, ya zo yin sallah sai ya zama na cewa bashi lafiya kuma shine limamin, to amma bashi lafiyan da zai iya tsayuwa sai ya zauna. To kaga duk da sallah ne ba za su ce to su za su tsaya ba, nan ma dai su zauna. Ka duba ladabi kenan na karantarwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A sallah ma in dai har zai zauna ya sallah, kuma ba Annabi ba, hatta limamin ka a yau matuƙar ya shigo masallaci ciwonsa bai kai ma zai iya hana shi fitowa masallaci ba, ya iya ƙoƙari fito masallaci, amma tsayuwa ne ba zai iya ba, to ba laifi ba ne ya ja ku sallah a zaune. Idan ku ya zauna dukan ku fa sai ku zauna. Kaga wannan bai zama bakon abu tun da ya faru a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ke nuna maka cewa sallah aba ce mai muhimmancin gaske, ba irin yadda muka ɗauki sallah ba, ciwon kai kaɗai sai hana ka fitowa jam'i. To me dalili? Malam ya ce daliluhu min as-sunnah, dalilin wannan zance ko bayani da ya kulla daga cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wa an Jabirin radiyallahu an, an karbo daga Jabir, Allah ya kara masa yadda. Qala, Jabir yake cewa ishtaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya samu rashin lafiya. Fa sallaina wara'ahu wa huwa qa'id, Sai muka bi shi sallah a bayansa yana zaune, ya ja mu sallan a zaune. Wa Abubakarin yusmi'u nasa takbira aw takbirahu. Shi kuma sayyidina Abubakar yana sahun gaba, shi yake jiyar da sauran mutane kabbarorin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga bashi lafiya, kaga in dai har ya kai ma ba zai iya daga muryansa ba, rashin lafiya ya yi nauyi. Amma duk da haka ya fito yake jan sallah. Sayyidina Abubakar ya zamanto shi yake daga kabbaran da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yake yi masauran mutane. Faltafata ilaina, Annabi sallama sai ko ya juyo gare mu, fara'aina qiyaman, sai ya gan mu a tsaye. Fa ashara ilaina, sai ya mana nuni da hannu. Fa qa'adna fa sallaina bi salatihi qu'udan. Da ya mana nuni cewa ku zauna da hannu, sai duka muka zauna, sai muka yi sallah muna koyi da shi, yana sallah a zaune, muka zauna muka yi sallah. Falamma sallama qala, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya idar da sallah, sai ya ce, in kittum anifan la taf'aluna fi'la Faris war Rum. Yake cewa kaɗan ya rage ɗazu ku aikata irin abin da Farisawa da Rumawa suke aikatawa. Kenan ka ce Nasara da kuma Majusawa ko? Yawwa. Domin su mutanen Farisa a lokacin suna bautan wuta da a ce, suna bautan wani abu ba Allah ba. Su kuma mutanen Rum suna bin addinin Annabi Isa alaihi salam. Yake cewa kaɗan ya rage ku yi irin aikinsu. To me aikinsu? Yake cewa suna yi ne ya kumuna ala mulukihim, sukan tsaya a bayan sarakunansu. Wahum qu'udun, a lokacin da sarakunan suke zaune. Fala taf'alu, Annabi sallama ya ce to kada ku yi haka. Itammu bi a'immatikum, ku yi ƙoƙari ku dinga koyi da shugabanninku da limamanku. In salla qa'iman, a lokacin da limamin ku yake sallah a zaune, fa sallu qiyaman, kuma sai ku yi sallah a tsaye. A tsaye ko ba a zaune ba. In salla qa'iman, idan yayi sallah a tsaye, fa sallu qiyama, to kuma ku yi sallah a tsaye. Wa in salla qa'idan, in ko yayi sallah a zaune, Annabi sallama yake cewa fa sallu qu'udan, kuma sai ku yi sallah a zaune. Yanzu wannan maganar wace ce? Maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan hadisi Imam Muslim shi fitar a cikin littafinsa. Kaga an ce hadisi Imam Bukhari ko Imam Muslim sun rawaito wannan hadisi, me yake nuna maka? Babu shakka akai ko ta ɓangaren inganci, hadisi ne ingantacce insha Allah. To abin da sallama ya gaya musu kenan, yake cewa lallai kada ku yi koyi da wasu. Wannan hadisi akwai fa'idodi a ciki. Fa'idar farko, ya nuna cewa sahabban nan ba ha'inai ba ne, ba ha'inai ba ne. Komai sai sun rawaito in dai ya tabbata daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allah da bashi da lafiya ya fito limanci, kaga inda mu ne za mu shagaltu da rashin lafiyarsa ne, amma shi wannan sahabi sanda ya rawaito mana abubuwan da suka faru, yadda cewa ashe liman wani lokaci ɗan ƙaramin juyawa don ya fahimci akwai wata matsala zai iya yin ishara, kamar da sallama ya musu ishara cewa su zauna, ta da cewa shi Annabi sallama a sallah yakan iya ganin har bayansa. To wannan ishara da ya musu yana cewa idan har liman yana zaune su ma zama ya kamata su yi, tunda shi ma a zaune yake. A wannan hadisi me alakansa da babin shi da shi babin da malam ya kulla? Me alakansa cewa idan ko a sallah idan liman yana zaune zama ake ba tsayuwa ba? Ina fatan fahimci abin. Yawa, in har liman yana zaune zama da ka yi, ba za ka tsaya ba. To wannan ya ɗau ɓangare na farko kenan na hani ko na nuna rashin halascin a tsaya a lokacin da wani shugaba ko jagora ko limami yake zaune kai ka tsaya. Hadisin farko kenan. To Ban sani ba, ina ganin malam hadisi ɗaya ka mana, amma babi na gaba zai kawo mana sauran hadisan wanda za su fito da waɗancan matsaloli da shi malam ya ambata. Don ba mai littafi ne da na tambaya iyakan, saboda na ga wannan shafin ta haka yake tafiya, wanda kuma ya kamata a ce ya tafi ta haka ne, amma dai bari bi shi a haka. To wannan matsala ta farko kenan. Matsala ta 73, rashin halascin tsayuwan wani ko wasu a bayan wani shugaba ko jagora a lokacin da shi wannan shugaba ko jagoran yake zaune. Matsala ta 74, mali yake cewa: uminu bi adami mashru'iyyati qiyamin nasi lid-dakhili ikraman lahu aw ta'ziman lahu, ولكن يجوز القيام للقادم من السفر تلقيا أو لاستقباله. Wannan babu yake cewa ina yin imani, na yi imani, abinda na ƙudurce a raina kenan ta ɓangaren imani, cewa shari'a ba ta tabbatar ba bi adami mashru'iyyati qiyamin nasi lid-dakhili ikraman lahu aw ta'ziman lahu. Mutane suna zaune ko a cikin masallaci ko a wani guri, sai wani ya shigo, mutumin nan mai daraja ne, shigowan sannan kuma ya saba shigowa dama. To shigowan sannan sai kaga kowa ya tashi ya je don girmama shi, don karrama shi. Yace wannan shari'a bata zo da shi ba. An fahimci abin? Yau muna zaune kamar yadda muke zaune, sai muka yi wani bako, wani wanda keke yana tare da mu ko da yaushe. Yanzu idan su malam ya malam Sagir, kaga duk muna tare da su a nan gurin, su ne suke jagoranci idan shi malam bayana. Sai wani ya shigo, mutane masu daraja a wajenmu, kullum muna tare da su, sai ɗaya ya shigo. Ko kuma shi karan kan malam muna tare da shi kullum, kawai sai ya shigo yana muna zazzaune. To shari'a ba tabbatar da mu tashi mu ce za mu girmama shi ko mu tare shi ba. An fahimci bambancin? Yawa, saboda muna tare da shi a koda yaushe. Amma sai ya ce walakin ya juzul qiyamu lil qadimi min as-safari, amma ya halatta a tashi ga mutumin da ya dawo daga tafiya. Yanzu misali, insha Allah ta'ala muna tsammanin dawowar malam. To sai a ce ga malam ya dawo daga tafiyarsa ta ɗauka tauhidi da sunnar subhanahu manzon Allah sallama, sai gashi ne ya dawo. To dawowan sannan kaga tafiya yayi, nan za ba laifi ba ne mu tashi bayan muna zaune. An fahimci abun? Yawa, talaqiyan aw listiqbalihi, dan mu tariye shi daga tafiyansa ba laifi ba ne, sai mu tashi, sannan da dawowa, ka dawo lafiya, yaya hanya kaza, wannan ba laifi ba ne. Amma in kullum muna tare da mutum, dan ya shigo ne ya fita ne sai ya shigo, to wannan shari'a ba tabbatar da mu tashi mu tare shi ba. Me dalili? Daliluhu min as-sunnah. Malam ya ce dalilin wannan magana a cikin sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam shine an Anas radiyallahu anhu qal, an karbo daga Anas Allah ya kara masa yadda yake cewa lam yakun shakhsun ahabba ilaihim, babu wani mutumi da ya fi soyuwa a wajen su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ballantana mafi, babu wani mutum da zukatan waɗannan bayin Allah suka fi son sa kamar yadda suke son Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan yake na maka cewa hatta iyayensu fa kenan ko? Yawa, tunda suka ce babu wani mutum, kuma iyayensu suna daga cikin mutane, to suka ce babu wani mutum wanda zukatansu take shauƙinsa, take son sa soyayya ta haƙiƙa kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma me yake faruwa? Wa kanu idza ra'awhu, sun kasance duk da wannan soyayyar da suke masa, idan sun gan shi, lam yaqumu, ba sa miƙewa, lima ya'lamuna min karamatihi lidhalika, min karahiyatihi lidhalika, ba sa tashi su miƙe. Me yasa? Saboda sun san baya so, saboda kyamansa da haka. Wannan kenan maka cewa duk wanda zaka zauna da shi, daga cikin ababen da ya kamata ka ringa lura da shi shine me yake so da me baya so. Kaga nan hadisin akai tsaye bai nuna cewa shi ya ce musu ba kyau ba a wannan hadisin. Me suka ce? Sun fahimci ya kyamaci haka, baya so. To ba sa tashi saboda baya son haka.
Yana kyamar in ya shigo a tashi masa, amma soyayyar ta wuce ma wannan gurin, ko ba haka ba ne? In akwai abin da ya fi tashi ya kamata su masa, saboda irin soyayyar su gare shi ta kai ma jinin su yakan ɗige domin shi. Duk wanda zaka zubar da jininka saboda shi, soyayya iya makwaran soyayya kenan. Yawa, iya makwaran soyayya kenan. To irin soyayyar da suke ma Annabi sallama kenan, soyayyar da za su iya ba da rayuwarsu domin shi ya rayu. To amma duk da wannan soyayyar ta kai mai idan ya shigo ba sa miƙewa. Sahabi ya ce saboda mun san baya so. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaito, kuma hadisi ne mai kyau. Hadisi na biyu wanda yake sake tabbatar da wannan magana, an Abi Mijlazin qala, an karɓo daga Abi Mijlaz yake cewa kharaja Muawiyatu, wata rana Muawiyatu dan Abi Sufyan kenan ya fito. Faqama Abdullahi ibn Zubair, sai Abdullahi ibn Zubair sai ya miƙe. Wa ibn Safwan, mutane guda biyun nan sai suka miƙe, saboda a lokacin Muawiya shine khalifa ai ko? Yawa. To tunda khalifa ne sai suka miƙe masa hina ra'auhu, lokacin da suka ga shigowansa. Faqala, shi da kansa Muawiyatu sai ya ce musu ijlisa, ku zauna ku biyun nan. Kaga bai yi shiru ba, bare ya ce to sai daga baya zai musu magana, domin kaiwa daga bayan a hannun Allah take. Yawa, sai musu gyara tun a lokacin, sai ce ku biyun nan ku zauna. Me yasa ya ce musu zauna? Ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙulu, saboda na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa man sarrahu ay yatamathala lahu rijalu, duk mutumin da miƙewan wasu mutane yake burge shi, duk mutumin da yake sha'awan ya ga wasu sun tashi masa qiyaman a tsaye, falyatabawwa maq'adahu minan nari, to yaje ya fara bincike da tanadin wajen zaman sa a wuta. Abinda Annabi sallama ya faɗa kenan. Duk mutumin da shi abinda yake so kawai daga ya zo guri mutane su miƙe masa don girmama shi, to Annabi sallama ya ce to yayi sauri ya je ya fara shirya wajen zaman sa a wuta. Wannan ba ƙaramin magana bace. Kaga mu a gurin ba komai ba ne. Yawa, mu muna ganin soyayya ce, girmamawa ce. To amma sallama abinda shi Muawiya ibn Abi Sufyan ya gaya musu kenan, kuma kasantuwar shi shugaba ne. Yawa, shugaba ne. Wani shugaban ma yanzu in ya shigo in baka miƙe ba to daga lokacin zai fara gaba da kai. To amma shi shugaba ne, da ya ga sun yi haka sai ya sauri ya gaya musu hukuncin shari'a wanda Annabi Muhammad sallama ya gaya musu cewa duk mutumin da yake so ya zamanto cewa ya samu mazauni a wuta, to ya ringa son mutane su ringa miƙe masa don girmama shi. Sa'an ya ce wa fil babi an Abi Umama, har yanzu a wannan babi akwai wani hadisi na Abu Umama yake cewa hadha hadithun hasanun, wannan hadithin mai kyau ne. Haddathana Hannad qala, Hannad yake cewa haddathana Abu Usama an Habib bin Ash-Shahid an Abi Mijlaz, kamar dai wancan hanya din, an Muawiya yake cewa an Annabi sallallahu alaihi wasallam mithlahu, daga Annabi kamar yadda wancan hadisin yazo, shi ma wannan hadisi haka ya tabbata, rawahu Tirmidhi. Da haka wannan hadisi ne shi ma mai kyau, ba hadisi ne da akwai kura a kansa ba. Wannan hadisai duka suna nuna mana mu ringa taka tsantsan daga barin abin da Annabi sallama ya hana. In annabi ya ce abu ka bashi, ka bashi kawai, shine alkhairi, domin shi ya fi ka sanin alkhairin. Du iya saninka baka ta kafa Annabi sallama ba, saboda shi wahayi ma ake masa, ƙarshen sani kenan. Kai kuma yadda ka ce ka karanta karatun nan kuma ba komai ne littafi suke naɗa ya zama daidai ba, da iya rubuta shi ya zama kuskure. Amma abu mai kyau garanti original shine mai magana Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi wahayi ake masa, kuma Allah ya gama wanke shi cewa wa ma yantiqu anil hawa, bai taɓa magana da son zuciya ba. Hadisi na biyu kenan a ƙarƙashin wannan babi. Sai Malam yake cewa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa anin nabi sallallahu alaihi, yake cewa lam takun adatu salafi, bai kasance al'ada ce ta magabata ba, ala ahadin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tun daga zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, wa khulafa'ihi rashidin, da khalifofin sannan shiryayyu. Kaga kenan shi ma yana fahimtar an ce salaf su ne suwa su sahabbai kenan. Yake cewa bai kasance al'ada ce ta sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da ma kuma khalifofin sannan guda huɗu ba, an ya'tadul qiyama kullama yarawnahu, su saba da tsayuwa a duk lokacin da suka gan shi sallallahu alaihi wasallam, kama yaf'aluhu kathirun minan nas, kamar yadda mutane da yawa yau suke yi. Yake cewa ba ɗabi'a ta salaf ba ne, ba ɗabi'a ta sahabban annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam, miƙewa su tashi dan sun ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bal yake cewa iyaka qad qala Anas ibn Malik, ga abin da ma Anas dan Malik yake cewa lam yakun shakhsun ahabba ilaihim min annabi sallallahu alaihi wasallam, wa kanu idha ra'awhu lam yaqumu lahu lima ya'lamuna min karahiyatihi lidhalika, kamar hadisin da ya wuce. Yake cewa ba su kasance suna miƙe wa annabi sallallahu alaihi wasallama ba duk da soyayyar da suke masa, saboda sun san baya so a miƙe masa. To wannan nukɗa ta biyu, na'am, nukɗa ta biyu kenan wanda malam ya aka da babin cewa miƙewa don girmamawa ga mutumin da daman ana tare da shi, to wannan bai tabbata a sunna ba. Kuma haka fahimtar Sheikh Islam Ibn Taymiyyah kenan, Allah ta'ala ya masa rahama. In akwai lokaci za mu shiga matsala ta uku. Allah ya sa akwai lokaci ne? 10. To bari mu ƙara matsala ɗaya insha Allah. Nukɗa ta wannan wanda muka karanta yanzu ta 74 kenan, za mu karanta ta 75 insha Allah. Malam yake cewa uminu bi tahrimi sujudi war ruku'i aw al-inhina'i li ahadin fi sabili at-tahiyya. Yake cewa na yi imani, na kudirce, na yadda cewa haramun ne a yi sujuda ko ruku'i ko sunkuyo ma wani daga cikin halittu a babin gaisuwa. Nirka shi ka ko ayi da ce to ai akwai matsala kenan. Ko sujuda ko ruku'i ko sunkuyo da sunan gaisuwa, yake cewa wannan haramun ne. To bari mu ji dalilin malam. Daliluhu min as-sunnah, dalilin faɗin haka a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radiyallahu an karbo daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa law kuntu amiran ahadan, da na kasance zan umurci ɗaya daga cikin halittu, an yasjuda li ahadin, cewa ya sujuda ma wani daga cikin halittu, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, da mace ce zan umurce ta ta yi sujuda ma mijinta. Wannan hadisin in kai nazari da ka san lamarin aure ba wasa ba ne, da ka san ko miji ba ƙaramin mutum ba ne. Da na kasance zan yi umarni ma wani daga cikin halittu yayi sujuda ma wani daga cikin halittu, to da mace ce zan sa ta yi sujuda mijinta. Kaga wallahi duk halittun da Allah ya ba wanda ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam daraja, ba a yi ba, ba za a yi shi ba. Kuma mu ma mu ce wallahi da akwai wanda mai sujuda da babu kamar annabi, ko ba haka ba ne? In dai akwai wanda da mai sujuda, wallahi annabi ne kawai, kuma shi kadai ba da mai tarayya ba, la sharika lahu fi zalika. Saboda in dai har cancanta ne to bai cancantan ba, amma wai inda cancanta ne to shi kadai ne cancanta a cikin halittu, ba wani a kusa da shi. To saboda ya nuna mana cewa sujudar nan ibada ce, kuma ibada ma Allah kadai ake yi, sai ya ce to da zan umarni wani, da zan yi umarni ma wani ya yi sujuda ma wani, da mace ce zan sa ta yi sujuda ma mijinta. Ina iyaye mata, Da a ce suna jin wannan irin waɗannan hadisan, zai yi wahala a cikin shekara guda a samu saɓani sau ɗaya, sau ɗaya tal. Domin me? Ta kwatanta me Allah ya fi so, bauta. Ba haka ba ne? Duk abin da aka yi ma Allah bai kai ka bauta masa ba. An ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Ko ba shine haƙƙin Allah ba? Annabi sallama yake ce mu Mu'azu, shin ka san haƙƙin Allah akan bayi? Yake cewa Allah da manzo suka fi sani. Yace haƙƙin Allah akan bayi shine su bauta masa, kada su mai tarayya da komai cikin bauta. Kaga kenan an tambaye ka me Allah ya fi so, bauta. To sai aka ɗauko abin da Allah ya fi so sai aka kwatanta shi da irin ka fahimci girman matsalar, sai ce inda sujuda ya halatta ma wani, mace ce ya kamata ya yi ma mijinta. Kaga kenan ana so a gaya maka ba fa abin da mace za ta yi wa mijinta har ta ji ta yi wani abu, in dai matuƙar ba ta kai matakin kamar bauta masa ba ne. Domin ai sujuda aka ce, inda sujuda ya halatta to da mashi za a ce, da ita za a ce ta yi masa. Duk aka bar su biyayya sai aka ɗauko bauta aka kwatanta da shi don an maka girman irin abin da yake kan mace. Ta ma saboda kada kuma ka ji cewa shikenan an mai da kai wani ƙaramin Allah ko sahabi. Ita ma fa Allah ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Su ma yanda suke da hakkin wani akan su, haka su ma wani yake da hakkin su akan sa. Yawa, na haka kai ma yaka ce to kenan tana da kima, tana da mutunci, tana da daraja. Wannan dai kawai an nuna mata hakkinta ne domin ita aljannanta ya ɗan fi wahala sama da aljannanka. Yawa, kai kullum zaka zo ka bi liman, ita ce limamiyar kanta. A gani ka iya Fatiha baka iya ba, Allahu ta'ala alam. Da ka zo kai sallah ka fita. Kuma dole tunda ana ganin ka a masallaci za a ce mai sallah ne. Idan kai wafati za a zo ma sallah, saboda me? Kana sallah. Amma ita ce limamiyar kanta da sauran ababe. To wannan hadisi da malam ya kawo hadisi ne da Imam Tirmidhi ya fitar, kuma hadisi ne mai kyau. To kenan bai halatta a yi ma wani sujuda ba kenan in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Ko sai sa Allah ya ce la tasjudu lishamsi wala lilqamar, kada ku sujuda ma rana ballantana wata. Me yasa? Saboda ana ganin suna daga cikin halittu masu girma, masu daraja. To su duk darajar su ba za a musu sujuda ba, ma Allah kaɗai ake yi. Irin wannan tauhidi ne ba a so sai a mai da wasu ana musu sujuda. Kuma daɗin abin shine ko da masu irin waɗannan fahimtun da aƙidun a cikinsu ba a rasa wanda suke na ƙwarai, wanda su suna yin abun iya fahimtar su ne. Tunda akwai wani jagora da ya ce ba a sujuda ma kowa sai Allah, kuma jagora ne sosan gaske a tafiyar da ba ta sunna ba, tafiyar ɗariƙa kenan. Hadithi na gaba, wa an Abdullahi bin Abi Aufa, an karɓo hadithin daga Abdullahi ɗan Abi Aufa, ƙala yake cewa lamma qadima Mu'adhun min Sham, yayin da Mu'adhu ya dawo daga ƙasar Sham, yankin Sham, sajada lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kina na so nuna maka cewa duk wanda bashi da ilimi zai yi abin da bai sani ba, kawai sai ya sujuda ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kafin ya yi ma annabin dama wa yake sujudan? Ma Allah yake ko? Yawa, yana sallah. Kawai dawowansa daga yankin Sham sai kawai aga ya zo ya faɗi ya yi sujuda ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai annabi ya ce ma hadha ya Mu'adh, wannan kuma menene ya Mu'adh? Qala, sai Mu'adh ya ce ataitu Sham, naje yankin ko ƙasar Sham ne, fawafaqtuhum, sai na same su yasjuduna li asaqifatihim, na samu suna sujuda ma shugabanninsu, wa batariqatihim, da kuma sarakunansu. Asaqifa su ne shugabanni irin na siyasa, su kuma batariqa su ne jagorori irin na gargajiya. Ya samu duk ana musu, kuma ko a yau ma ana musu. Wani dan neman shiga ɗaga ya faɗi ya yi ma wani mai sarauta ko mai mulki, ya faɗi masa ko ya sunkuya masa. Ya ce to na ga ana yi ne, don haka fawadittu fi nafsi, Sai na yi buri a cikin raina an naf'ala dhalika bika, cewa ina ma kai za mu yi haka, kai ya kamata wa maka haka. Kai ka duba soyayya. Wannan duk darussa ne. Ka sani duk inda zaka je akwai abin da zaka iya koyowa. Shi yasa ba ko ina zaka je ba. Yawa, kai zaka cewa kana da ƙarfin imani, amma kuma ai ba kai shedan dabara ba. Kaga ya je shedan, wallahi shedan ne ya sa shi ɗauko wannan. In ba haka ba, sujuda kadai zai je yankin sha mai ga ana yi. Amma da yake shedan burinsa la udillannahum, sai na halakar da su, sai yasa ya ɗauko wata ibada don ya zo yi ta ya halaka. To me zai faru? Ya gaya ma Annabi sallama dalili: na je yankin Sham na ga ana yi ma shugabanni da sarakuna, kuma sai na buri cewa ina ma mu muke maka. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: fala taf'alu, kada ku yadda ku sake, kada ku yadda ku aikata. Fa inni law kuntu amiran ahadan, lalle ni inda na kasance zan umurci wani ɗaya an yasjuda li ghairillah, ya sujuda ma wani Allah. Kaga li ghairillah kenan, annabi ma ghairillah, ko ba haka ba ne? Yawa, yana daga cikin ba wanda ba Allah ba, amma wasu sun ce shi ma Allah ne. Yanzu wannan magana su ce ƙarya, magana annabi gaskiya, ko kuma saɓanin haka ne? Magana su ce ƙarya. Ga abin da Annabi sallama ya faɗa cewa da na kasance kuma mashi aka yi yau inda yi masa sujuda daidai ne, shiru zai yi. Sai ya ce da na kasance zan umarci wani ya yi ma wani Allah sujuda, la'amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, da mace zan umarce ta ta yi ma mijinta sujuda. Wallazi nafsu Muhammadin biyadi, sai ya rantsuwa ya ce na rantse da wanda ran annabi ke hannunsa. Kaga kenan ba wanda rayukan bayi suke hannunsa in ba Allah ba, ko hatta ran annabin hannun Allah yake. To wani ma ya ce a filin kiyama Allah ba shi da komai, wal iyazu billah. Wallahi abin da ya faɗa kenan, ya ce duk tasarrufi yana hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a filin kiyama. A gafa to shi kuma ga abin da annabin yake faɗa cewa na rantse da wanda rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ke hannunsa, la tu'addi al-mar'atu haqqa rabbiha, ya ce wallahi mace bata isa ta sauke nauyin da Allah ubangijinta ya daura mata ba, hatta tu'addi haqqa zawjiha, har sai ta iya sauke nauyin mijinta tukunna. Miji fa ba ƙaramin mutum ba ne. Awa, miji ba ƙaramin mutum ba ne. Wallahi yasa duk wanda gan shi da aure to babban mutum ne. Amma ko shekaran ka 1000 ne, in baka yi aure ba to da saura. To ka duba irin wannan falalan fa, a ce fa wai duk sallanta, azuminta, zakkanta, aikin hajjinta wai ba za su cika ba har sai ta cika hakkin mijinta. Babbar magana ce. Aka ya kamata ka tara kuɗi kawai ka yi aure. Yake cewa walau sa'alaha nafsaha, ƙarin hakkinsa da girmansa da ƙimarsa shine inda mijin zai tambaye ta kanta, zai neme ta kenan a matsayin tarayyan aure. Wahiya ala qatabin, kuma a lokacin tana kan sirdin raƙumi, la tamna'hu, kada ta hana shi kanta. A ce ta hau kan raƙumi sai buƙatar ta ya kama shi, sai ce ina so ki biya min buƙata, to ko akan raƙumi ne za ta ce masa hauro zan baka hakkinka. Kai ka duba ma yanzu matarka ne kawai da ce ita zafi take ji, kada ka dame ni, ko kuma da safen nan, ko kuma da kazan nan. Duk dai masu aure sun sani irin uzurkan da mata suke bayarwa. To ka ji fa, ko tana kan raƙumi ne. Me yasa Annabi sallama ya ba da wannan siffa? Suka ce saboda Larabawa idan suna naƙuda suna so aihuwa ya zo musu da sauƙi, kan raƙumi suke hawa sai su haihu. To ka duba fa inda take hawa don wahala, to a lokacin da yake da buƙatanta ta bashi kanta kawai. To wannan fa ana gaya maka wai ina kuma ga Ubangiji kenan subhanahu wata'ala.
Wallahi shiriya tana daga karantarwa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To ina ganin hadisi ɗaya ne kuma guntu ne rage. Na'am, wannan hadisi Ibn Majah shi fidda shi, kuma hadisi ne mai kyau. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qal, an karbo daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yake cewa qala rajulun ya Rasulullah, wani mutum zai ce ya manzon Allah, ar-rajulu minna yalqa akhahu aw sadiqahu, ɗaya mu fa yakan iya gamuwa da ɗan uwansa ko abokinsa, ayan haniyala, shin zai sunkuya masa ne? Qala la, sai ce a'a. Qala afa yaltazimuhu wa yuqabbiluhu, shin zai zo ya rungume shi ne ya sumbace shi? Qala la, ya ce a'a. Qala afa ya'khudhu bi yadihi wa yusafihuhu, to zai zo ne ya kama hannunsa ya gaisa da shi su yi musafaha? Qala na'am, sai ce masa eh. Rawahu Tirmidhi. Wannan kaga yana maka cewa idan ka gamu da mutum, ƙololuwan daraja a gare shi ne ka gaishe shi, ko yawwa ka gaida shi, amma ba wai ka nuna masa girmamawa irin wannan yanda sauran mabiya wasu addinai suke yi ba. A'a, daga alkhairi, babban alkhairi shine gaisuwa. Wa idha huyyitum bi tahiyya fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. Kuma Annabi sallama abin da yake ba su, yana ba su abin da koda bayan rayuwarsa shi yake so su tafi akai. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu shiriya, ya ba mu zuciyar fahimtar gaskiya da kuma aikata gaskiya din. Ubangiji Allah ta'ala ya tsare mana tauhidin mu. Allah ta'ala waɗanda suke tuggu da makirci da sharri mu wannan babban malami namu wanda ta sanadiyansa muka fahimci sunnar Annabi sallama, Allah ta'ala ya mir musu da makircin su kansu. Shi kuma Allah ta'ala ya dawo da shi cikin iyalansa lafiya. Ubangiji Allah ya sa haka ya zama ɗaukaka a gare shi duniya da lahira. Su kuma in masu shiriwa ne, Allah ya shirye su. In ba masu shiriwa ba ne, Allah ya sa haka ya zama kaskanci a gare su duniya da lahira. Kuma tauhidi ba za a bar karantar da shi ba insha Allah ta'ala. Ko da yau ba malam tauhidi, akwai manya-manya malaman mu da su zauna su karanta da wannan tauhidi insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya mai kowa albarka, ya ba mu ƙoƙarin ya dama na ribantan waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja. Ubangiji Allah ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.